Naini mukarrama ƙofar imani. Batula na zo niki karɓe ni. Na sami damar raira kasida gare ki yau ma na zo. Ya nana. Ya wanda ke raya halittar rai, Allahu buwayi, kai ne kake raya dukan tsirrai, dukkanin yanayi, kake ta sarrafa sama da ƙasai, juyin juyayi yana cikin ƙudurar mulkinka, zafi ko sanyi, ya ka wadatu da kanka da kanka, sai kai wa bayi wadatuwar dukkanin lamura cikin Muhammad sarki manzan Allah. Allahu kai wa Aminu salati, hasken zatinka, sannan ka ƙara yi masa karamci, sirrin samunka, ka sanya komai ya yi masa hubbi, shi ne hubbinka, ka ba shi dukkanin rahamati, shi ne rahamarka da ke zuwa gun al'ummarsa, ya ce su ɗayan taka, su bi ka si maka bauta a cikin kiransa Ahmad sarki manzan Allah. Mu gaida Shehu Abul Abbasu, jikan Fatima ne, ina da kai me zai dame ni, sirrin annabi ne, ya raya Ahmad a cikin ruhi, hasken annabi ne, yake ta sarrafa rai da jikinsa, da jikin Fatima ne, akai halitta ta Abul Abbas. Ahmad sirri ne, guda da babu ya shi a cikin duniya ta Allah sarki, Shehu Abul Abbas. Da Shehu Barhama taraki ne, mai tsabtace ruhi, badagire mai nitsa ruhi ne, kun Abdullahi, a zahiri Barhama sirri ne, mai haske ruhi, mutum ya sadu da saifin lahi, Barhama sarki ne, bugu da ƙari kuma gausi ne, cikin su waliyai ne, Barhama shi ne sirrin samun Rasul Ahmad sarki, ya Barhama. Maula ya tace ko sirri na ne, shi ne alfahari a duniya ko a kiyama ne, na ɗau alkawari zama gaban samurabbi na ne, mai tara sharri ne, a ko ina shi ruhi na ne, ni na yi alfahari zama gaban sirrin Barhama. Malam Taji, ina faɗa a jikinsa nake yin ido da Barhama sarki, Malam Tajuddin. Salam alaiki cikon imani, umma ki karɓe ni. Salam alaiki diyar mannani, umma ki duba ni. Salam ala ruhin imani, umma ki raya ni. Salam ala zatin imani, nana ki kalle ni. Ina ta shan walar zamani, umma ki ɗauke ni. Na bar cikin tsananin dukkan rayuwa na raya a gunki dan girman Allah. Batula ni na rasa gane abin da yau yake mini daɗi a duniya, komai ya ishi ya ishe ni ba shi da daɗi. Ki tausaya ki mini alfarmar na zo na rinka ta kauɗi cikin gidanki a babbar fadar ki mama zan yi zumuɗi, saboda ke ce ɗaya wacce nake yabo na samu nishaɗi. Ki tausaya in rayu a fadar ku ki.
Da Ali Sadauki, dan girman Allah. Ya mai sarauta a kiyama ko a duniya ma'asuma, cikin sarautar ki ake raba wani gurin al'umma. Isa da girma duka na a cikin gidanki Umma Na'ima, da dukkanin alkhairin Allah yana jikin ki karima. Ni na riga na fada a ƙaunar rikima har na suma, ki tausaya ki mini sutura in shigo cikin fadarki dan girman Allah. Kina faɗar girman Allah na ba dare ba rana, ki zayyano siffofin zatin jikin sakin isa nana, ki ba shi umarni yayi abin da ranki ke so nana. A take komai kika so ai za a yi shigin cika nana. Ina ta roƙon ki kisa a biya dukan buƙatu guna, na rinƙa kallon kya ko yaushe na rinƙa samun sauƙi dan girman Allah. Kina da komai, ke ce sanadin zuwar mu bautar Allah, wallahi ke ce sanadin tafiyar da za a sadu da Allah, saboda duk wanda ya same ki yana gurin Abdallah, a zahiri shi kuma Abdullahi da habawan Allah, shi ne ake yi masa kirari Rasul Babullahi, shiga fitar fadar Allahu sai da Ahmad Sarki manzan Allah. Allah yana son ki yana kishin ki Fadima yar gata, a ko da yaushe na aikowa a gaida ke yar auta, ya sa a yi miki dukkan aikin gidan ki Fadima binta, saboda girman ki mutan aljan mala'iku su rabauta, su samu girma matsayi a gurin ilahu ki musu gata. Ki tausaya Fadima dan Allah na zo na yi miki aiki don girman Allah. Tafakkuri Fadima ko yaushe ake ta yi matsayinki, ana ta san ganowa kullum cikin karamominki, kina ta ƙara shiga ɓuya a cikin hijabobinki, da bayyanar ki kike ɓoye sufa da asalin girmanki, kina ta nan ga ki ko ba nan ina ake samunki, wallahi Fadima kekin wuta ma mutum ya san asalinki. Umma Abiha. Batula ke ce sirrin Allah da bai yi marna biyu ba, saboda ke ce shauƙin Allah farantuwa gun rabba, yana masifar kishin ki da shi da ɗaha umman abba, akan kina ji suke yin kishi suna ta sami ki suna, su bayyana wa halitta cewa isar ki Fatima nana, sai dai a bar wa makakin da ya raya rai da Ahmad Sarki Aljabbaru. Ilahu ya so ta muso ta kawai mu daina yin kokwanto, Rasuli ya ce ita ce zatin jikinsa ni na furto, bacin saboda a gane cewa Batula Fatima bintu, a so ta so marashin ƙarshe to a daina yin kokwanto, a samu dacewa a kiyama da duniya ka fahimtu, da Fatima za ka biɗa Allah ya sauwake maka aiki. Fatima nana. Ni na riga na gane aikin da zuciya ta tahoyi, Yabanki ne tare da soyayyar ki mama shi na tahoyi, shi ne ibada tare da dukkan abin da raina zai yi. Ki tausaya mama ki mulliɗifi yabanki kullum in yi, dare da rana, safe da yamma, yabanki Fadima in yi. Yusuf ya raira yabo gunki Batula Fadima na gode. Ya umma na Yusuf na Rasulu, ya umma na Yusuf na Rasulu. Dan girman Allah ki mun fatahi mama, dan girman Allah ki mun liɗifi mama.